Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To a cikin labaran za a ji cewa sabon shugaban Amurka Donald Trump ya nanata manufofin gwamnatinsa na korar baƙi jim kaɗan bayan kama rantsuwar kama aiki. A Najeriya, hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar ce ta ce cikin ƙasa da mako guda an samu asarar rayukan mutum 10 sakamakon zazzaɓin lasa. Ƙungiyar Amnesty International ta zargi ɓangarorin da ke rikici da juna a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da aikata laifukan yaƙi. An yi bikin rantsar da Donald Trump a matsayin zababben shugaban Amurka na 47 a wani ƙasaitaccen biki da aka gudanar a Majalisar Dokokin ƙasar. Bayan kama rantsuwar, Trump ya bayyana manufofin gwamnatinsa da dama da suka hada da korar baƙi da kuma kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
That I will faithfully execute.
That I will faithfully execute.
Yadda zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya karɓi rantsuwar kama aiki kenan a matsayin shugaba na 47 sakamakon nasarar zaɓen da ya samu a wani kasaitaccen bikin da aka gudanar a Majalisar Dokokin ƙasar. Yayin jawabin bayan rantsuwar kama aikin, Trump ya bayyana matakai da dama da zai ɗauka domin dawo da kimar Amurka a idon duniya.
My proudest legacy will be that of a peacemaker.
Babban abin da nake so na bari a matsayin abin tunawa da ni shine na mai sasanta rikice-rikice da haɗa kan jama'a. Amurka za ta sake karɓar matsayinta na ƙasa mafi ƙarfi da kuma wadda aka fi girmamawa a duniya, wadda za ta dinga ƙarfafa gwiwar ƙasashen
duniya. Of the entire world.
Daga cikin matakan da shugaban ya ce zai ɗauka kai tsaye sun haɗa da korar baki marasa takardun zama zuwa ƙasashen da suka fito, da karya farashin kayan masarufi, da haƙo man fetur domin fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare, da kuma bunƙasa masana'antun ƙasar. Trump ya kuma bayyana shirin garan bawul ga kasuwancin ƙasar ta yadda Amurka za ta dinga samun kuɗaɗe tare da baiwa jama'a damar faɗin albarkacin bakinsu ba tare da sanya musu shinge ba.
The golden age of America begins right now.
Sabon shugaban, wanda ya bayyana aniyarsa ta ganin ya kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da ba su da tasiri, ya ce a wannan karan zai zama cikakken mai sasanta rikice-rikice ne da kuma haɗa kan jama'a.
An gaishe da Michael Kuduson. To nan shugaban Rasha Vladimir Putin ya taya shugaban na Amurka Donald Trump murnar sake jan ragamar ƙasar a karo na biyu. Yana mai cewa a shirye yake tattauna da sabuwar gwamnatin Amurka akan Ukraine da makamin nukiliya. Putin, wanda ya ce yana son tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine maimakon tsagaita wuta na gajeren lokaci, ya yi wannan tsokaci ne yayin taron kwamitin tsaro na Rasha da aka nuna a gidan talabijin ɗin ƙasar. Kalaman na Putin na nuna tsantsar fata da Rasha ke da shi da cewa Trump zai iya fara gyara alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, wadda ta sauya salo tun bayan rikicin makami mai linzami na Cuba a shekarar 1962 da kuma yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine. A karan farko cikin shekaru 5, miliyoyi masu amfani da TikTok a Amurka da sun ci karo da wata sanarwa da ke nuna musu cewa za su ci gaba da amfani da manhajar bayan dakatar da shafin da hukumomin ƙasar suka yi. Masu amfani da manhajar TikTok sun riga sun fara tunanin rayuwa ba tare da ita ba, yayin da wannan kafa ta mamaye kusan rabin Amurkawa. Ƙungiyar Hamas ta saki wasu Yahudawa uku da ta yi garkuwa da su, inda Isra'ila ta saki fursunonin Falastinawa 90 a ranar Lahadin da ta gabata. Ranar ta farko da suka yi ta buɗe wuta da aka cimma na dakatar da yaƙin da aka shafa watanni 15 ana gwabzawa a zirin Gaza. Tsakaitawar ta baiwa Falastinawa damar komawa yankunan da aka yi wa ruwan bama-bamai domin fara sake gina rayuwarsu, yayin da motocin agaji suka fara kai ɗauki ga mabukata. A wani wurin kuma a Gaza, jama'a sun yi ta taya mayaƙan Hamas da suka fito daga maɓoyarsu murna. An kaddamar da wasu wato wasan wuta cikin murna yayin da motocin bas ɗauke da fursunonin Falastinu suka isa birnin Ramallah da ke gabar yammacin kogin Jordan, inda dubban mutane ke jiran tarbar su. Wani matashi ya amsa laifinsa bayan tuhumar da ake masa kan kisan wasu 'yan mata uku da aka yi da wuka a bara, wanda ya haifar da tarzoma mafi muni a Birtaniya. Axel Rocadoma mai shekaru 18 ya amince da kashe 'yan matan a wani wuri da ake koyar da rawa a arewa maso yammacin Ingila. A ƙarshen makon da ya gabata ne dakarun runduna ta musamman ta biyar suka ceto wasu mutane bakwai da aka yi garkuwa da su a yankin Adamawa na arewacin Kamaru. Wani gungun masu aikata manyan laifuka ne suka yi garkuwa da mutanen, inda suka buƙaci a biya kuɗin fansa da ya kai sefa miliyan 25 a kansu. Dakaru suka yi kundin bala har suka kashe da dama daga cikinsu.
Matsalar tsaro a wannan yanki na Adamawan Kamaru ta ta'azzara a lokacin rani, kuma kwamandan sansani na biyar na rundunar, Kanar Nkonci Joseph Gwamnati, ya ce ba za ta lamunci masu aikata laifin ba.
Kamar yadda kuka sani, lokacin rani ne ake samun hauhawar aikata muggan laifuka. Mahukunta sun ɗauki kwararan matakai domin tabbatar da an samu kwanciyar hankali a tsakanin al'ummar Demawa ne a lokacin rani. Shi yasa aka ɗauki matakan kai samame domin halaka ƙungiyoyi da dama da ke addabar al'umma. Matakin da muka ɗauka yau ɗaya ne daga cikin da dama da ake ɗauka domin kawar da waɗannan ƙungiyoyi da zummar karya musu gwiwa kacokan daga zuwa wannan yanki na Demawa ne, saboda ba za mu bari su samu zaman lafiya a nan ba. A shirye muke kuma muna aiki don tabbatar da haka da haɗin gwiwar jami'an tsaro da al'ummar wannan yanki da ƙungiyoyin sa kai. Ƙarin irin waɗannan samame na nan tafe kuma za mu ci gaba. Ya rage gare su su bar yankin gaba ɗaya, kuma muna neman goyon bayan al'ummar yankin. Muna buƙatar al'umma su ɗauki ƙarin matakai biyu ko uku domin mu samu haɗaka, haɗaka ta kawar da wannan matsalar kacokan.
Fassarar kalaman Kanar Nkonji Joseph kenan daga Jamhuriyar Kamaru. Gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta baiwa 'yan wato za ta ce za ta baiwa 'yan ƙasar miliyan 70 kan naira 75,000 kowannensu a ƙoƙarinta na rage musu raɗaɗin tsadar rayuwa. Babban hadimin shugaban ƙasar kan harkokin jama'a, Aliyu Audu, ne sanar da matakin, inda ya ce hakan na daga cikin tsare-tsaren gwamnatin shugaba Tinubu na rage talauci a tsakanin 'yan Najeriya. Sai dai ƙungiyar kwadagon ƙasar ta koka kan ƙarin farashin man fetur, inda ta bayyana shi a matsayin tsantsan rashin kishin talakawan ƙasar. Manyan jami'an NLC ne suka bayyana haka a wata tattaunawa da suka yi da manema labarai, yayin da 'yan kasuwar man suka masanta zargin da ake musu na tashin farashin man fetur a faɗin ƙasar. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutum 10 cikin mako guda sakamakon kamuwa da cutar Lasa. Sanarwar da NCDC ta wallafa a shafinta na intanet ya nuna cewa mutum 54 ne suka kamu da wannan cuta duk dai a cikin mako guda a sassan ƙasar. A jihar Cross River da ke kudu maso kudancin Najeriya, jami'an tsaro sun samu nasarar kama wasu haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba su 264, duk da cewa gwamnatin jihar ta haramta duk wani nau'i na wannan haƙar a faɗin jihar. Shugaban kwamitin da ke yaƙi da masu haƙar ma'adanai na jihar, Prince F. Young, ya yi wa manema labarai bayani, ciki har da wakilinmu da ke birnin Kalaba, Murtala Adamu.
So any information that comes, we relate back to the state security advisor immediately.
Duk wani bayani da yake alaka da irin wannan, muna aiki hannu da hannu da ofishin mai bawa gwamnan jihar Cross River shawara akan harkokin tsaro. Kazalika sauran jami'an tsaro, ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, sojoji, 'yan sanda, civil defense, DSS da hukumar kula da shige da fice ta immigration su ma su ba da tasu gudunmawa. Kamar yadda kuke gani, bayanan da suka zo mana, jami'anmu sun samu nasarar kama da yawa daga cikin mutanen da ke haƙar ma'adinai. Akalla mun kama mutane da yawan su ya kai 264. Jihar Cross River ba za ta kasance matattarar masu irin wannan sana'a ba, saboda muna aiki da gaske da jami'an ma'aikatar ma'adinai ta tarayya da kuma mai baiwa gwamnan jihar Cross River shawara kan harkokin tsaro.
And the state security advisor.
To daga Najeriya za mu je Jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar masu gidajen rediyo a ƙasar suka yi watsi da matakin ministan harkar sadarwa da wato na dakatar da watsa shirye-shiryen gidan talabijin na Canal 3 da ya yi a makon da ya gabata sakamakon wallafa wani rahoto da alamu bai yi wa gwamnati daɗi ba. Malam Zubairu, shugaban ƙungiyar ANAPI, ya yi mana ƙarin bayani.
Shi na harko ne wanda aka taɓa ɗaukar wannan tsatsauran mataki bisa kan 'yan jarida. Ba su da lokacin, ba su da albashi, kuma ƙahon lace labaru da kyal suke biyan wuta ta ruwa ko ta ne, amma batun wannan duka ba mu ga wannan ba. Muka ba da namu kuzari, muka babu namu ƙoƙari. Ya kamata gwamnati ya dawo bisa kan wannan mataki da ya ɗauka. Wannan ɗan jarida namu da ke yau hannun a sake shi te gidan shi, kuma ita kuma wannan kawar latsa labaru Canal Tura ya kamata a buɗe ta, ta kama aikinta, ma'aikatan su koma aikinta.
Malam Zubairu, shugaban ƙungiyar ANAPI a Jamhuriyar Nijar. Kungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce dukkanin ɓangarorin biyu da ke rikici da juna tsakanin dakarun Congo da ƙungiyar 'yan tawayen M23 da Rwanda ke goyawa baya sun karya dokokin yaƙi ta hanyar dasa ababen fashewa kan fararen hula. Rahotanni daga Sudan ta Kudu na cewa akalla 'yan asalin ƙasar Sudan 16 ne aka kashe a zanga-zangar da ta rikide zuwa kwasar ganima da tashe-tashen hankula a makon jiya. Zanga-zangar da aka yi a Juba, babban birnin ƙasar Sudan ta Kudu, a yammacin Alhamis ta biyo bayan rahotannin da ke cewa fada a makwabciyar ta Sudan ta Kudu da yaƙi ya daidaita a farkon mako ya yi sanadiyar mutuwar 'yan Sudan ta Kudu 29.